الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokinsa, mu sani cewa kiyaye dokar Allah ita kaɗai ce ke ba wa mutum lasisi na zaman lafiya a duniya da samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Saɓanin haka kuma shi ke sawa mutum koda ya samu wani abu da a zahiri ana ganin abu ne mai kyau a duniya, amma kuma baya samun nutsuwa da kwanciyar hankali a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ƙarshe ya zo ya shiga wuta ranar alƙiyama. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. ‘Yan uwa, zaɓen Najeriya ya matso. Muna fuskantar zaɓe a nan da abin da bai kai awa 24 ba. Goben Allah ya kai mu 25 ga watan uku, watan biyu, 2023, wanda shi ne daidai da 3 ga watan Sha'aban, shekara ta 1444, a wannan jamhuriya ta shida kenan za mu ce ko? To, muna roƙon Allah Maɗaukacin Sarki ya zaɓa mana shugabanni na gari, ya kuma ba mu ikon yin abin da ya dace. Ana ta cece kuce tun kafin zuwan zaɓe tsakanin wanda suke ganin bai kamata a ce malamai da masu da'awa sun tsoma baki akan abin da ya shafi harkar jagoranci ba, su ƙyale mutane da 'yan siyasa su yi harkarsu, su kawai malamai su ci gaba da yin abin da ya shafi koyarwa da ilmantarwa. Waɗanda suke faɗa waɗannan maganganu za ka gan su galibinsu kala uku ne. Kala na farko su ne waɗanda suke ba su fahimci yanayin irin mas'uliyar da take kan magada annabawa ba. Su a tunaninsu kawai abin da ya shafi fatawar tsarki da sallah da azumi da alƙalanci su ne kaɗai abin da ya shafi malamai, shi ne nauyin da yake kansu. Sun manta da cewa hatta sa hannu wajen kawo zaman lafiya da zaman tare da daidaito da adalci duka yana cikin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, wanda aka yi mana kashedi ta hanyar gaya mana abin da aka gaya wa Ahlul kitabi: wa idh akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Lokacin da Allah ya ɗau alƙawari mai ƙarfi tsakaninsa da Yahudawa da Nasara da aka ba su littattafai, su malaman aka ce su fito da abin da ke cikin littafin su yi bayani, amma fanabazuhu wara'a zuhurihim, sai suka ƙi yin bayanin, sai zama iya abin da ya musu kawai shi suke bayyana wa mutane. To da haka wannan su ne kaso na farko da suke ganin a kyala malamai ba sai sun yi bayani akan abin da shafi harkar jagoranci ba. Sai kuma kaso na biyu, 'yan duniya waɗanda suke da masaniyar cewa malamai za su iya hana su rawar gaban hantsi. Wataƙila idan malamai suka shigo cikin al'amarin, to Allah ya rataya wa zukata ƙaunar addini, kuma sun fi amincewa da nagartan malaman don sun fi kusa da su. Da yanzu ko roƙo ne ma an fi roƙon malaman fiye da 'yan siyasa, saboda ana tunanin su suka fi sanin lada da mahimmancin taimakawa saboda Allah. Zaka kafin kaga an tafi ofis ɗin wani ɗan siyasa neman wani abu na agajin duniya, la'alla sai kaga akwai malaman da ake, musamman da yake malamai suna da ƙana'a.
Mafiya yawancin malamai zaka ga ba kasafai suka cika raki akan abin da ya shafi rayuwa ba. Abin da Allah ya ba su suna iya sarrafa shi wajen gwadawa duniya cewa suna cikin aminci da yarda Allah. Takalmi ne kasa, ba wanda ya san ya matse ka sai kai, sai Allah da ya halicce ka. La ahada ya'lamu anna hidha'iya yu'limuni. Idan haka sai ka ga mutane ba malantacce a gaban su ba, gani suke anan za su samu rahama da tausayi, sai su dinga tahowa. To su waɗannan 'yan duniyar sun fahimci cewa idan har malamai suka buɗe baki suka faɗi gaskiya, to wataƙila su kuma kasuwarsu za ta mutu. Da haka sai su dinga cewa kwata-kwata malamai bai dace su shiga cikin al'amari na ya kamata a yi kaza ko kar a yi kaza ba dangane da abin da ya shafi siyasa. Kai har ma ana ganin cewa da malami zai yanki kati na jam'iyya ya tsunduma a cikin harkokin siyasa ka'in da na'in, wannan kaɗai ya isa a jarraha shi, ya isa a raunana nagartarsa. Wannan kaɗai yakan zama dalili da wani almajiri daga cikin almajiransa ko muridi cikin muridansa zai halatta mutuncinsa duk inda ya zauna ya yi gulmarsa, wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Lalla kuma sai kaso na uku, wa'yanda su gaskiya suke faɗa amma abin da suke nufi ba shi ake fahimta ba, wanda suke cewa bai kamata malami ya zaƙalƙale dinga yin bayanin siyasa irin yadda 'yan siyasa suke yi ba. Bai kamata malami ya ajiye karantarwa akan abin da ya shafi tauhidi da ibada da tarbiyya, ya mai da hankalin rayuwarsa kacokan sallama ta zuwa ga yaban ɗan takara ko kushe ɗan takara ba, musamman duba da cewa akwai abubuwa masu mahimmanci kafin zaɓen da kuma bayan zaɓen. Kuma ba wai dan siyasa ta taho shikenan an daina bautar Allah, za a dakatar da ita, a dakatar da aƙida sai an gama siyasa ba. A'a, ya kamata dai idan malami zai faɗakar to yayi faɗakarwa irin ta malamai. Idan malami zai haska ya nusartar da mutane to yayi irin ta malamai, domin ba akan safaro ba. An yi malamai da suka tsunduma a cikin harkokin siyasa tun tun a cikin magabata. Tunda me ake nufi da siyasa ne? Shine al'amuran da suka shafi jagoranci, tun daga kan jagoran da yadda ake samar da shi, da kuma yadda zai gudanar da tsarin jagorancin, da kuma yadda za a mu'amalance shi sanda yake gudanar da jagoranci. A wannan shine siyasa. To balba an yi lokacin da aka samu wasu daga cikin, an yi lokacin da gaba ɗaya siyasar ba a hannun waliyan Allah take, inda lokacin al-khulafa'ur rashidun ai al'amuran suna hannun waliyan Allah. Lokacin daular Bani Umayya da Banu Abbas, ai mafiya yawan waɗanda suke faɗa a jin ko ka ɗauka ka aje lokacin su Muawiya, ka zo lokacin su Abdul Malik ibn Marwan. Babban wazirin Abdul Malik ibn Marwan ɗan jam'iyyarsa ne, ɗan gani kashe nan daular Bani Umayya, Qabisata ibn Zu'aib. Kafin su Ibn Shihab az-Zuhri su taho su indimami da daular, wanda sanda Qabisa ya kai Ibn Shihab az-Zuhri gaban Abdul Malik ibn Marwan da yace kai waye kai, yace sunana Muhammad ibn Ubaidillah ibn Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Abdullah ibn al-Harith ibn Abdullah ibn Zuhrata ibn Kilab. Da ya ji nasabar tasa da salsalar tasa, az-Zuhri al-Qurashi, sai ya ce ah, qaumun na'aruna fil fitan, saboda an yi wani lokaci da kakanninsa sun saɓawa siyasar su Abdul Malik ibn Marwan. Kuma an kawo shi ne don ya bada fatawa akan asar ɗin da aka samu na mas'alar gado na Ummu Walad idan ubangidanta ya mutu. Amma nan sai da Abdul Malik ya yi siyasa, Zuhri ya ga shi ba maganar siyasan nan ce ta kashi ba, sai ya ce ya amiral mu'minin, afallahu amma salaf. Lokacin da Ad-Dahhak ibn Qais ya tashi ya fafata da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ‘yan ƙabilarsu da suke kewaye da su manya-manyan ‘yan gaba-gaban malaman ƙabilan ne, kuma rikici ne na siyasa ya haɗa su.
Sanda Abdurrahman bin al-Ash'ath yayi thaura ga gwamnatin, daga yayi wa Hajjaj thaura, wa bittali yayi wa Abdul Malik ibn Marwan thaura a daular Bani Umayya, jigajigan waliyan Allah malamai su ne tare da shi. Hassan al-Basri shine mufti na jam'iyyar gaba ɗaya. Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, irin mutanen da law aqsamu ala Allah la'abarrahu. Saboda haka an yi malamai, an malami yana zaune ma a ga wannan malamin shi yafi dacewa a ɗauke shi a bashi appointment, amma kana da zaɓi. Ba tilas ne a ce Allah kai ya ɗora wa nauyin haska wa mutane wa za su zaɓa ba, tunda shi ma fanni ne. Idan baka san 'yan takara ba, to ya za ka yi? Ko kuma idan ka san su amma Allah bai buɗa maka bawa al'amarin mahimmanci ba, ka fi ba wani abin mahimmanci, kaga bai kamata kai magana da bisa jahilci ba. Idan ya zanto akwai wata shubha wadda idan ka wanke wani ɗan takara, to akwai wani kuma wanda yake ganin aibi a tattare da wannan ɗan takara, tunda magana ka ba nasi ba ce, in ka fahimci cewa magana za ta iya haifar da cece kuce, sai ka nemi wata hanyar ta daban. Wataƙila idan ka tashi kai su kwano wani ɗan takara, ka kai masa farmaki na dalili da hujja da siyasa, to la'alla kuma a cikin masoyansa akwai wanda suka san wani abin da kai baka sani ba. Qul lil ladhi yad'i fil ilmi ma'rifatan, qul lil ladhi yad'i fil ilmi falsafatan, alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u. To kaga idan ka fahimci cewa za a iya samun tashin tashina, shi malami baya cewa tilas sai an yi kaza, saboda addini bai tarbiyantar da mu akan ra'ayin riƙau a komai ba. Akwai lokacin da idan ka tabbatar da cewa ba za a samu daidaito ba a masail ma na addini, al-masailul bahta, to sai ka ce wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dhalalin mubin. Wata ranka ce lakum dinukum waliya din, wata ranka ce antum bari'una mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'malun. In ka wata ranka ce Allahu yaftahu bainana wa bainakum. Ai dai akwai waɗannan misalan. To la'alla akan samu mutane na gari da suke cewa malamai kada su zurfafa akan al'amura na siyasa. Abinda ake nufi shine, ko da za ka shiga jam'iyya a matsayinka na ɗan ƙasa, ka mara wani ɗan takara baya a matsayinka na ɗan ƙasa, to matsala ce ta ijtihadi. Idan ka cire son zuciya, ka yi amfani da ƙa'idoji na addini, Allah ya sa ka dace, a ce ka yi daidai ko ka zaɓo wanda ya fi amfani. Wanda kuma ya shigar da son zuciya ko kuma rashin sani ya sa shi ya rufta inda ba nan ne daidai ba, iyakaci a ce ya yi kuskure, ya yi ba daidai ba, ko ya ɗauko abu mara amfani. Ba matsala ce ta za a ga Allah a lahira ko ba za a gan shi ba, wannan matsala ce ta aƙida. Ba matsala ce ta shin sahabba Annabi sama dukkan su nagari ne ko ba nagari ba ne. Mun san kai tsaye an rabu rabo biyu, da waɗanda suke kan tafarki madaidaici da wanda suke kan ɓata. Matsalar siyasa ba haka take ba. Ita matsala ce ijtihadiyya, matsala ce fiqhiyya ijtihadiyya. In ka kyautata shi ne a ce kai daidai, la'alla in aka bi ta wani wajen, aka bi ta wani wajen, aka bi ta wani wajen, ta iya raƙuwa da wani babi na addinin da mutum zai iya samun lada. Wa illa bincike ne akan maslaha kawai. To kuma ba dole ne ra'ayina, ni da na gina ra'ayina akan cewa kaza ne daidai, ya zama dole a wajen Allah shine daidai ba, tunda ba dalili aka saukar aka ce dole ga shi hujjoji ƙarara cewa su ne daidai ba. Amma ra'ayi sawabun wa ra'ayu ghairi khata'un, lakin yahtamilu sawab. Ra'ayina ni a ganina shine daidai, kishiyata kuma ra'ayinsa ba daidai ba ne, amma ta yiwu ya zama yayi daidai din. Mutum nawa ne 'yan takarar da zaka ga wani wanda baya yin sa zai ce na san ɗan takara kaza ya cancanta, amma saboda dalili kaza, ko dalilin da yake koma zuwa ga 'yan takarar, ko dalilin da yake koma zuwa ga ƙasar, ko dalilin da yake koma zuwa ga waɗanda suke tare da ɗan takarar, ko wani dalili mai ƙarfi da yake koma zuwa ga ɗan takarar da ka zaɓa wanda shi zai hana ka zaɓi wancan da ya cancanta. Tunda ai ba dole ne a lokaci ɗaya cancanta ɗaya za a samu ba, akan iya samun cancanta cancanta sama da ɗaya. Sayyidina Usman ya cancanta, Sayyidina Aliyu ya cancanta, amma a haka Abdurrahman ibn Auf Ya shiga ya fita, ya shiga ya dinga neman shawara har zuwa lokacin da Allah ya zaɓa wa mutane Sayyidina Usman a karo na farko. Kafin a kashe shi, Sayyidina Aliyu ya karɓa. Kuma mas'ala ta siyasa mas'ala ce ta jalbul masalih da daf'ul mafasid, janyo maslaha da dakatar da mafsada. Akwai lokacin da ake samun ta'aruf, akwai ɗan takarar da idan Allah ya sa ya ci, to za a samu kuɗi, za a samu kuɗi sosai, abinci zai yi arha, amma watakila ƙimar ƙasar za ta ragu a idan duniya. Wannan kuma zai janyo taɓarɓarewar tattalin arziki, zai janyo matsala ta tsaro watakila. Akwai kuma wanda watakila za a samu daidaito ta fuskar tsaro, za a samu tarbiyya, amma za a yi gogayya da talauci. To kaga anan idan aka bar iya 'yan siyasa masu hankalin siyasa kaɗai, banda masu hankalin siyasa da addini, ta yaya za a iya fidda a'i daga rogo? Za a bar zai zama da sauran rana a kaba kenan. Dole sai ya zanto akwai masu hankali da addini da hangen nesa. To ƴan uwa, matsala ta siyasa matsala ce mai muhimmanci a cikin al'umma, wacce take ɗamfare a cikin babuka na fiƙihu wanda ake karantarwa, amma kawo mana hanyoyi na zaɓar shugaba. A cikin ƙawa'if na musulunci, Shi'a ne kawai suka ɗauke matsalar siyasa suka mai da ita ta zama aƙida, domin su daga cikin rukunan imani akwai imama, sai ka yarda da cewa shugaba Allah ne yake naɗo shi, ma'asumi ne. Ko da suka yi da'awar ghaiba ta Muhammad bin Hassan al-Mahdi, da suka yi da'awar cewa ya bayyana ya faku a cikin surdabu samun ra'a, to duniya ya za a yi ta zauna babu alqa'imu bil hujja? Shi da daga ƙarshe suka kawo siyasar wilayatul faqih, wanda har zuwa yanzu a Iran ko an samar da shugaban ƙasa akwai ƙa'idar saura, wanda a hannunsa runduna take, a hannunsa tattalin arziki yake, a shari'iyyar sai ya zama shi shugaban ƙasa kamar ceremonial shugaba ne. Ko wani abu da watakila ban fahimce shi ba, ban yi bayanin sa a nan ba. Sai kuma daular Kiristoci ta Vatican, wanda Papa Roma shine overall. Amma mu a aqidan mu ta Ahlus Sunnati wal Jama'a, shugaba mutum ne, zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Don haka idan an tashi inda damar zaɓarsa za a yi a nuna shi, to ana ƙoƙari a yi ijtihadi, a nemi sifofin da suka fi kusanci da daidai. To kuma wajen tabbatar da daidai ɗin, a nan ne ijtihadi yake shiga. Ba dole ne abin da yi wa wane ya zama ya yi wa wane ba, amma dai kada ka kuskura ka rinjayar da son zuciyarka wajen ɗora wa mutane mutumin da kai ka san har ga Allah ba zai iya wa mutane abin da ya dace ba. Adalci ruhi ne wanda ba za a taɓa iya haƙura da shi wajen zaɓar shugaba ba. Duk shugaban da aka kula tun daga nesa ba zai iya yin adalci ba, haramun ne a mara masa baya. Kowane ne, ko shi ne shugaban malaman garin, ko shi ne shugaban malaman ƙasar, ko shi ne ya fi kowa ilimi da hangen nesa, in har ghalaba ala zan cewa ba adali ba ne ba, to bai halatta a mara masa baya. Sannan in shi ya fi kowa kuɗi, ya fi kowa ƙarfi da jam'iyya da waye, ka tabbatar da cewa zaɓensa kamar taimakawa azzalumi ne da zalunci, to bai halatta a mara masa baya. Shi yasa dole kuma ba za mu wadatu ga buran Ubangiji ba, sai mun roƙe shi akan ya taimake mu wajen yin abin da yake shine daidai. Domin wannan duk hada-hadar da aka yi ta tayi, ta campaign, ta zaman meeting, town hall meeting, ta tuntuɓa, ta ganawa, abin da alƙaluma suke nunawa a Najeriyance galibi awa 48 na gabanin zaɓe a lokacin ake yin siyasa. Domin mafi yawanci a nan ne decision yake tabbata na waye zai zama shugaba. Domin a kowane lokaci teburin zai iya juyawa ya canja, sai kuma abin da aka gani. A wata rana, kamar yadda Ahmad ibn Muhammad ibn Abdu Rabbihi ya kawo a cikin Al-Iqdul Farid, cewa Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Al-Khalifa Ar-Rashid Al-Khamis, ya rubuta wasiƙa zuwa ga Al-Hasan ibn Abul Hasan Al-Basri, yace yana so da Allah Ya gaya masa sifofi na shugaba jagora nagari mai adalci, saboda Allah ya ce ai adalci, inna Allah ya amurkum bil adli wal ihsan. To yaya sai yana so, tunda yanzu an riga an naɗa shi, in ma akwai wani abu da ya rasa, ya zai ya samu? To kai ma ana baka shawara, sai ka kalla a cikin waɗanda za su jagorance ka, tunda babu wata hanya ta zaɓar shugaban sai hanyar da ta zo mana a yanzu a matsayinmu na musulmai. Ba mu yi imani da wani tsari ba, imani na zuci da na baki da na aiki, sai tsarin Allah. To amma ba yadda za a yi a ƙaƙaba mana tsari da ba za mu iya canja shi ba, wanda a cikin tsarin akwai wasu abubuwa masu yawa wanda asali mu addininmu ne ya zo da su. Ko da wani yana tunanin tsarinsa ya zo da su, muna ma tunanin kamar daga cikin addininmu ya ɗauka. Sai mu yi amfani da abin da muka ga ya dace da addininmu, mu tsallake abin da bai dace da addininmu ba, ko mu zuba ido mu ce to shikenan, ba mu ba za mu ba. Kamar yadda waɗansu 'yan zafin kai suke yi, ka yi magana, wani sai ya zo sai ya ce maka, to demokuraɗiyyar ba kafirci ba ce ba? Kuma sai ka gan shi a sulukiyat ɗinsa da rayuwarsa ta yau da kullum akwai abubuwan da da za a bi ta irin wannan khitab ɗin nasa kafircin ne kuma yana yi. To ya yarda kenan shi kafiri ne? Ba ma shakkar cewa demokuraɗiyya tana kunshe da abubuwan da da yawa shari'a ba ta yarda da su ba. Sakakken yanci shari'a ba ta yarda da shi ba. Akwai abin da yarda da shi kafirci ne, akwai abin da yarda da shi bid'a ne, akwai abin da yarda da shi fasikanci ne. Amma tana kunshe da abubuwan da da yawa ba dan demokuraɗiyya za ka yarda da su ba, dama addini ya zo da su. Addini ya yarda da shura, shawara. Demokuraɗiyya tana da shura. Mu ba ita muke kallo ba, addinin muke kallo. Wa amruhum shura bainahum. Tana ta ɗauke da yanci, freedom, human rights, fundamental human rights. Mukan dama mu human right ma is absolute a musulunci. Muna da ƙa'idoji da dawabit da komai. Da wahala kaga an taƙaice mu, an dabaibaye mu da abin da yake kafirci ne kuma ya zama dole sai mun yi shi. A'a, muna da zaɓi a tsarin constitution ɗin ma da dokar. To na menene malamai dan ka kuma yawanci sun fi wa malamai wannan inkarin. Da zarar wani malamin Allah ko wanda yake tara mutane ya sanar da su Allah ya buɗi baki, sai kuma su yi ƙoƙari su kawo wani abu na shubhar da za su iya tarwatsa mutane kan mutane ma su iya fahimta. To Umar ibn Abdul Aziz ya ce a gaya masa sifofin shugaba nagari, shugaba mai adalci. To a nan ne Hassan al-Basri, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa, to ranka ya daɗe, ka sani cewa Allah ya sanya shugaba adali ya zama duk wani abu da ya karkace shugaba ne yake dawo da shi. To a nan ƙarfi na jiki da ƙarfi na ƙwaƙwalwa da ƙarfi na hawas, na ido, na ji, yake zuwa a matsayin sharaɗi na zaɓar shugaba, domin kar ya zanto shi bai iya gano da fahimtar abin da yake a karkacen ba ma, ballantana ya iya miƙar da shi. Ya zama shi ne ƙiwamu kulli ma'il. Na biyu kuma, wa qasdu kulli ja'ir. Duk wani azzalimi, wannan shugaban shine zai tirsasa shi sai yayi adalci, ya bi tafarki. Wa salaha kulli fasid. Tunda ya ce ja'ala al-imama wa salaha kulli fasid, ya zama kuma shine duk wani mabarnaci shugaban nan shi zai gyara shi. Idan tattalin arziki ya lalace, shugaba ne zai gyara shi. Idan aka shiga cikin matsala da hali na ha'ula'i, kamar ƙasarmu da take ta fama da mummunan yanayi na corruption, na alfasad. Corruption ba wai yana nuna takura mutane a wuri guda ba. Kai, akwai yaƙi da corruption ɗin da a irin zamanin yanzu, wallahi wani lokacin sai an yi sulukin maslak ɗin da Erdogan ya bi wajen dawo da farfaɗo da tattalin arzikinsa. Lokacin da ya hau shugabanci, Turkiyya tana cikin wani irin yanayi. Amma lokacin da ya fahimci cewa azzaluman da suka wawashe kuɗin ƙasar suna ƙasar, amma matsalar sai mutum ya kundige kuɗin ya ɓoye su ko kuma ya tafi da su ƙasar waje. In ka kama su ma yanzu, me kama azzalumai, wace irin rana kama azzalumai ya mana mu a Najeriya ce? Dan dai mu talaka abin da muke so kawai a ce an kama wani, alhamdulillah, ana yaƙi da corruption, an kama wani, alhamdulillah. To da aka kama shi, nawa ka samu? Nawa aka dawo maka da shi?
An ƙwace gidan mai, an ƙwace gida, an ƙwace mall, an ƙwace kaza. To da aka ƙwace, ya aka yi da su? Barin su aka yi a girke a zaune? Wataƙila ma wani ya ma buɗe wani abu ana yi na kasuwanci, sai a zo a buga masa tambari a karɓe. To an buga masa tambari an karɓe, wayanda suke ciki kuma an kore su, yanzu ba su da aiki. To kuma gwamnati ta rufe shi, ai ya zama wani fasad ɗin kuma. Amma Erdogan da ya tashi, kamar yadda ake cewa, aka tattara datas da bayanai na waɗanda suka yi wa ƙasa zagon ƙasa ta fuskar tattalin arziki, sai aka dinga bin su ɗaya bayan ɗaya. Sai a nuna maka fayil ɗinka, ka gani daga farko har ƙarshe, duk wata ɓanna da kai an sani. Ka san daga nan sai kurkuku ko wace. To in muka ɗaure ka a kurkuku kuma, ai ba mu daidai ba. Mun gano cewa kana da ƙarfi a ɓangare kaza, ka iya sana'a kaza, to za mu baka fili kyauta. Kamar yadda ake cewa in sabat cewa ka je ka yi wannan factory ɗin ko ma'aikatar, ko ka je ka kawo kaya kaza, ka saka kuɗin, in kai ka ba mu kaso kaza, misali a ce ka ba mu kaso 40, ka riƙe kaso 60, sai 'yan ƙasa su samu aiki, sai a samu recycling na dukiyar, sai ya zanto shi kuma an sake shi da 'yancinsa, ya tsira da mutuncinsa. La'alla kuma sai ya zama shi ma ya dawo yana kishin ƙasar. Amma duk wanda ka kama ka garkame, kamawar tana da tata rana, tana da tata muhimmancin, amma lokacin da ka garkame shi ka fito da shi, in ba a yi wasa ba ya zama ɗan adawa, kullum burinsa jagorancin ya damalmale, ya durƙushe. To dole sai an samu shugaban da zai iya gyara dukkan wani abu da ya lalace, duk wata ɓanna zai iya binta kusufa kusufa yana iya gyara. Yaƙi da corruption fa bai taƙaita akan iya kama waɗanda suka saci dukiya ba, wannan ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi ne. Amma ina bibiyar hanyoyin da ake bi wajen ba da kwangila? Yanzu Najeriya za ta yi redesigning new note, za ta canja sababbin kuɗin takardu. Nawa aka ware kuɗin siyan takardun da tawadar da za a buga takardun? An bincika an tabbatar da cewa wannan kuɗin da aka ware ƙasa za ta amfana, kuma ya yi daidai da abin da a wasu ƙasashen in za a yi haka ake kashewa, ko kuma akwai gizo? A'a, abin da ake karɓa na 10% da ake karɓa a ofisoshin gwamnati, karɓar su ake yi a bisa ƙa'ida, ko kuma akwai san rai da zalunta da zalunci? Ina waɗanda suka gama mulki suka bar kwangiloli da yawa? Mutumin da yake ƙoƙari yake ciyar da iyalinsa da mutane a ƙarƙashinsa da yawa, in ya tambaye ka kaji yadda aka dinga kakkasa masa kuɗin, ƙarshe kuma ba a bashi kuɗinsa gaba ɗaya ba, shi da yadda zai yi. Shin wannan hanyar da ake bi wajen cutar mutane ita ba corruption ba ne? Bare a gyara. Wadaƙa da shugabanni suke yi da dukiyoyin al'umma, family and friends. Yau in aka ce ka samu wata kujera, to da abokananka da matarka da ƙawayen matarka da ƴan uwanka, shikenan. In ba wasa ba, wani ma shi ya zama ya miƙe kafarsa ya yi kuɗi kenan, duka kuma da kuɗin al'umma. Jirage da ake ɗauka a cika su da mai da convoy na motoci da kuɗin talakawa, akwai buƙatar yin hakan? Ya wace ya wace, a tafi can, a tafi nan, a tafi nan, ƙasa tana buƙatar haka, ko kuma corruption baya shafan nan? Kuɗaɗen da ake warewa, ka ji mutum ya fito ya yi bayani, ba a yi bayanin da ya soke wannan bayanin ba, ƙarshe kuma ga rayuwar mutumin tana cikin wani yanayi. Haka ƙasar mu take. Muna buƙatar shugabannin da suke da kishin da za su iya gyara wannan, ko daga wace jam'iyya suke, ko daga wace al'umma suke. Ya zama wajibi jama'a mu saka wannan a cikin zuciyarmu. Sannan su zama wa quwwatu kulli da'if. Duk wanda yake da rauni, shugaban nan zai zama shine sanadiyar ƙarfinsa. Sannan kuma duk wanda aka zalunta, ya zama za su iya karɓan masa haƙƙinsa kuma su dawo masa da abin da aka zalunce shi. Duk wanda ya shiga cikin razani da firgici, ya zama yana da hope da fatan cewa wannan shugabannin za su iya maganta masa wannan abu. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yake cewa, ya amiral mu'minin, shi fa shugaba mai adalci kamar makiyayi ne wanda yake mai tausayi ga dabbobinsa. Idan ya tashi kora su wurin da za su yi kiwo, yana nema musu makiyaya wacce tafi tsatse, wacce tafi albarka, Yana kallon makiyayan nan, amma ya san cewa in ya tura su ma ba abin da za su samu, sai ya tsallake ta ya tafi wacce a nan za su samu abin kiwo mai daɗi. Ba wai shugaban da kawai zai zama sanya wa mutane dokoki zai dinga yi ba. A lokacin saka doka, wacce dokar da za ta matsa mutane, a nan ne za ka ga shugaba ya tashi tsaye haikan, amma lokacin da za a ije wa talakawa wani bala'i, sai kaga ana bi a hankali, ana sako-sako. Ba ma buƙatar irin waɗannan shugabannin. Hassan al-Basri yake cewa har yanzu shugaba na gari shine shugaban da idan yana kora dabbobinsa, to duk abin da ya ga zai iya halakar da su yana karkacewa, zai kare su daga gaburan namun daji da za ko kuma miyagun dabbobin da za su iya cutar masa da dabbobinsa. Yana kuma ƙoƙarin tsare su daga faɗawa cikin zafin da zai cutar da su ko sanyin da zai cutar da su. Haka muke so mu ga shugaba idan wata annoba ta sauka. Yanzu ku duba lokacin da annobar corona ta sauka, sai zanto mu a matsayinmu na talakawa kamar abin mu ya shafa. Shugabanninmu yawanci sun fi shagala da kare kansu fiye da abin da ya shafi kare talakawa. A daidai lokacin da ana corona, mai ciwon siga fa bai daina ciwon siga ba. Ana corona, mai hawan jini fa bai daina hawan jini ba. Ana corona, mata ba su daina haihuwa ba. Amma akwai asibitin da zaka je ka tarar da gwamnati ba ta yi tunani, ko kuma ko ta yi tunanin, an samu wasu azzalumai da suka tara hanyar da tunda ana corona waɗannan su ma sai dai su haƙura su mutu da cututtukansu. An samu alƙaluma da yawa na mutanen da suka mutu da wasu cututtukan da ba corona ba saboda ƙarancin samun medical care. Dalili ko saboda gwamnatin mu a fahimtar mu bata saka ƙarfinta da ikon da take da shi irin yadda take sawa in za ta hana kaza da kaza ba. Da aka tashi hana shigo da shinkafa, har ba mutane aka dinga yi. Mutum nawa ne, so nawa za mu ji a rediyo mutum ya zo yana neman taimako da tanyo, saboda sakacin wayansu ma'aikata mara lafiyarsa ya mutu? An sha ji, amma ƙarshe haka abin yake tafiya sabahalala. So nawa za mu ji bara gurbin jami'an tsaro da sunan tsaro sun afkawa wani wanda yake bari bai ji ba bai gani ba, ƙarshe ya bayyana cewa kubutacce ne ga biran tuhuma, amma kuma ƙarshe ba za a iya ƙwatan masa haƙƙinsa ba. Ƙarshe shikenan abu ya huce. So nawa za ka ga mutum ya cancanci promotion, ɗan sanda ne shi ko soja ne shi ko SSS ne shi a ɓangaren tsaro ko civil defense ne shi ko ma'aikacin ilimi ne ko ma'aikacin gidan gwamnati ne ko me, ya cancanci a yi masa promotion, amma haka zikau a daƙile shi a yi masa ba tare da wani dalili wanda yake na shari'a ba. Kuma ƙarshe abin ya fito ma ba yadda aka iya. So nawa mutum zai ritaya ya shiga cikin halaka, ɗan abu kaɗan da za a iya bashi na garatutinsa wanda haƙƙinsa ne ya ƙi fita, kuma ba mu ga an tashi tsaye wajen yayyafa masa ruwa a karɓar masa haƙƙinsa ba, yayin da kuma a wasu al'ummatan ana yi. To muna buƙatar shugaban da zai iya mana wannan. Hassan al-Basri yake cewa, ranka ya daɗe, yake gaya Umar bin Abdul Aziz, shi fa shugaba kamar uba ne mai tausayi ga 'ya'yansa. Yana yin ƙoƙari ya tarbiyyantar da 'ya'yan nan, ya yi kai komo tun suna ƙarami ƙanana, in suka girma ya ilmantar da su, duk abin da zai taimaka musu a rayuwa yana zuwa ya janyo musu shi. Haka zalika ya amirul mu'minin, kamar uwa ce mai kirki da tausaya wa 'ya'yanta, wanda za ta iya yadda ta shiga cikin damuwa amma 'ya'yanta su yi farin ciki. A daidai lokacin da da yawa daga cikin shugabanninmu muna fama da bala'i, suna an tafi bikin kaza, an tafi bikin kaza, shugaba kaza zai yi birthday, shugaba kaza zai tafi ƙasa kaza saboda 'ya'yansa za su yi graduation, a daidai lokacin da mu kuma 'ya'yanmu suke cikin yajin aiki a makaranta. To ba ma buƙatar irin wa'ancan shugabannin azzalumai, muna buƙatar shugabanni masu adalci. Shi yasa jama'a mu daina kumfar baka. Aje magana Hassan al-Basri ɗin nan ta ishe mu haka, tana da yawa. Amma mu daina kumfar baka akan mutanen da da yawa daga cikin su wallahi ba kishin mu suke ba. Ya kamata mu yi karatun ta nutsu, mu yi amfani da abin da Allah ya ba mu na tunani wajen yin ijtihadi da zaɓar shugabannin da muke jin a iya tunaninmu idan muka yi haka To mun sauke nauyin da yake kanmu a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Daga baya kuma sai mu zo mu roƙi Allah subhanahu wataala akan ya gyara mana shugabanninmu. Sannan jama'a, mu guji la'antar shugabanni, mu guji tsinewa shugabanni, mu guji zagin su. Domin na ɗaya, idan musulmai ne, suna da haƙƙin da kowane musulmi yake da shi akan haƙƙin ɗan uwansa, haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. In ya zalunce ka kuma kai gibarsa, kai gulmarsa, sai Allah ya ciran masa haƙƙinsa a jikinka. In kuma ka tsine masa, to wataƙila daga cikin sakamakon tsinewar shine ya ƙara dagula al'amarin jagorancin, ya kuma ci gaba da cutar da kai, ka rasa yadda za ka yi. Shi yasa abin da ya kamata shine roƙon Allah ya amintar da mu a cikin ƙasar mu, ya kuma gyara mana shugabanninmu, ya kuma yi mana zaɓin shugabanni nagari waɗanda za su ji tausayinmu. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم آمن تضرعنا، اللهم ارحم تضرعنا، وآمن خوفنا، وتقبل أعمالنا، وأصلح أحوالنا، واجعل بطاعتك اشتغالنا، وإلى الخير مآلنا، وحقق بالزيادة آمالنا، واختم بالسعادة آجالنا. هذا ظلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا، ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول، إنك عفو غفور رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Allah, muna roƙonka abin da zai faru a gobe kai ka fi kowa sani. Allah, ka san shugaban da shi zai ci. Allah, muna roƙonka wanda duk ka kaddara zaka ba wa ƙasar nan, Allah ka sanya masa hikima da adalci da tausayi da basirar da zai iya jagorantar al'ummarka yadda za su samu sauƙin rayuwar da za su bauta maka. Allah, muna roƙonka duk wani shugaba wanda a cikin zuciyarsa akwai muguwar niyya ko akwai waɗansu miyagu a kusa da shi waɗanda suke da muradin biyan buƙatun ƙashin kansu, Allah, ko mun yi niyyar zaɓensa, Allah kar ka ba mu iko. Allah kuwa muna roƙonka ka sa wanda zai jagoranci ƙasar nan ya zama wanda yake yin sujada ne yake cewa la ilaha illallah Muhammadu rasul. Allah, muna roƙonka ka gwada mana shugabancin da aƙalla za a iya rage mana damuwa daga cikin irin zaluncin da muke fuskanta. Allah, ka ba mu shugaban da zai tausaya wa ƙasar baki ɗaya, ya kawo mana zaman lafiya da daidaito. Allah, ka ba mu shugaban da zai iya jajircewa ya raba arzikin ƙasa gwargwadon abin da shari'a ta tanada. Allah, muna roƙonka a matsayinmu na bayinka masu rauni, Allah ka ƙarfafe mu da ƙarfinka. Allah, ka ba mu ikon bauta maka a irin tsarin da kake so. Allah, ka ɗaukaka addininka, ka ɗaukaka sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah, ka jibinci lamarinmu a dukkan zaɓuɓɓukan da za a yi. Ya Ubangiji, muna roƙonka wannan hali da talakawa suka shiga ciki na baƙin talauci da rashin kuɗi a hannu da rashin tausayi na shugabanni. Ubangiji Allah, muna roƙonka waɗanda suka jefa mu a wannan halin, in dai da ganganci suka yi, Allah ka saka mana. Allah ka gaggauta ɗaukan mana fansa. Idan kuma ijtihadi suka yi kuskure, to Allah ka gafarta wa kuskuren su, kuma Allah ka tsamo mu daga cikin wannan bala'in da muke ciki. Allah ka ba mu abinci, Allah ka ba mu sutura, Allah ka ba mu kuɗi, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka yankunanmu da suke fama da tashin tashina ta tsaro, Katsina, Zamfara, Sokoto, wani yanki na Kaduna da wani yanki na Niger, da duk inda ake fama da rashin tabbas na tsaro, Allah ka dawo da waɗanda suka rasa gidajensu zuwa gidajensu. Waɗanda suka mutu, Allah ka gafarta musu. Mu kuma da muke da rai, Ubangiji Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Wanda duk ya bata, Allah ka dawo da shi. Wanda suke hannun 'Yan ta'adda, Ubangiji Allah ka kubuto da su. Allah ka nuna mana lokacin da za mu dinga ba da labari da tarihin waɗannan matsalolin sakamakon zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka bunƙasa arzikinmu, Allah ka bunƙasa arzikinmu. Yanayi da muke ciki na rashin albarkar kayan gona, Allah ka yaye mana. Yanayi na ɗumamar yanayi ma, Ubangiji Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.